المؤلف رحمه الله تعالى Malam Allah ya masa rahama yana faɗa mai hilyatu talibil ilmi hajru tarafuhi. Ana son ɗalibin ilimi cikin sifofinsa abinda zai yi wa kansa ado da kwalliya shine ya ƙauracewa at-tarafuhi. Menene at-tarafuh? Faɗaɗa jin daɗin rayuwa. Ka daina faɗaɗawa. At-tarafuh rafahiyya kenan. Faɗaɗa me? Jin daɗi a rayuwa, faɗaɗawa. Kaga ba an hana ka ji daɗin ba ne ba kenan ko? Faɗaɗawa, ka nemi ka yaɗa abin ka faɗaɗa shi, wannan shine aka hana ka. La tastarsil fi tana'umi. Malam ya ce kada ka wuce gona da ini, ka zarce, shine tastarsil fi tana'umi, wajen neman jin daɗi, war rafahiyyati, da kuma faɗaɗa rayuwa. Kalmar arrafahiyya daga arrafahu ne. Arrafahu Laraba sukan ambace shi da ashurbu kulle yawmin. Akan ce rafahatin naqa, rafati annaka, taguwar da take kullun zuwa tana shan ruwa kullun koyaushe lokacin daga dama, sai a yi mata amfani da kalmar rafa. Kenan mai neman faɗaɗa rayuwa shine mai rafahiya. Haka suka ce at-tadakhunu wa tarjulu kulle yawmin, shi ma rafahiya ne. Kullun sai ka shafa mai, kullun sai ka taje kai, shafa mai, kwalliya, ado, tsefe kai, kyakalewa. Sai ka ce mata, shi ma yana cikin attaraf. Malam ya ce fa innal bazazata min al-iman. Al-bazaza shine rasasatul hay'a, mutum ya zamanto yana da wani yanayi haka, wato wanda za a gan shi dai kamar dai wani lokacin a ganka furtuk haka, wani ya baka shafa mai ba, a ga kafarka ta dan kokode haka, ba a ganta kyalkyal kamar kafar mace ba. Ban sani ko kun gane, shine albazaza. Kamar misalin wani lokacin baka taje kai ba, shi ma albazaza ne. Ka saba kana sa riga da guga da sitaci, wata ran aga ka sa ta babu guga, ka je hota haka. Annabi ya ce irin yin wannan yana cikin imani. Ko riga daban wando daban, ba laifi ba ne, shi ma duk albazaza ne. Amma fa ba kullum ba fa, wani ɗan lokaci ma na wai ka canja yanayi kai ma ɗin ka nuna cewa kana rayuwa irin ta fugara'u. Ka saba kullum shadda mai tsada kake sa, wata ran a ganka da farin yadi, a ganka da mai yadi mai arha wanda kowa yana iya sawa. Ko kana sa shadda mai tsada, wata ran a ganka ka sa wacce kowa ma ɗin yana iya sawa. Kaga baka nuna cewa kai rayuwarka top bace ba, ka nuna kai kana top ɗin shine kishiyar bazaza, kuma shine arrafahiyya. Annabi ya ce albazazatu min al-iman. Menene bazaza? Wasu malaman suka ce wata ran ka zama kayi kwalliya kayi ado, wata ran kuma a ga baka caɓa kwalliya ba. Ina fatan kuna fahimta. Ba ga mutum namiji malam wai ko ɗalibin ilimi ya caɓa kwalliya ado, ya saka kwalliya waye ya waye kamar mace, in ya samu dama ma zai sa gazal jajan baki. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata wata ran a ganka ka fito a haka, ko ba haka ba ne ba? To yana daga cikin imani, kamar yadda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mala Albani ya inganta wannan hadisi a cikin silsila sahiha, hadisi na 341. Ya zo kuma a cikin Ta'zimu Qadri Salah na Ibn Nasr al-Marwazi, hadisin Umama ibn Iyas. Albani ya inganta shi a cikin Sahih Abi Dawud na 1400 kai da 161. Albazazatu min al-iman. Albazazа hilyatu talib al-ilmi. Yin bazaza wani lokacin ka fito furtuk haka, wannan kwalliya ne na ɗaliban ilimi. Amma fi zamanin talabi, a lokacin da ake karatu na haƙiƙa, kada mutum ya mai da kansa kamar ɗan daudu, kyalkyalkyalkyal kamar harkar mace.
Irin mutanen da ba su da hammi, ba su da buƙata, kullum sai dai gaba ɗaya rayuwarka ta ƙare akan yi wa jikinka kwalliya. Shine abin da ake so a yi ma faɗa. Kai ɗalibin ilimi, kada rayuwarka ta ƙare kai kullum kwalliyar jiki. Ka je ka yi shampo, ka je ka shafa wane ne, ka yi waye, ka yi waye da sauransu. Na'am? Kullum shine zaimi, amma wani lokacin dan ka yi ba laifi ba ne. Ai lokaci lokaci akwai inda kuma ya kamata ka je da cashewa ɗin, ka kware da ado da kwalliya lokaci lokacin, li kulli makanin makalin. An gane ko? Za ga wasu kullum rayuwarsu akan haka take, kamar mace sai ta minti 30 a gindin madubi. Shi ma wani ɗin haka yake, wai namiji wai kaga ya fito ya tsaya a gindin madubi yana ta goya, yana goga wannan, yana goga wannan, yana abin nan, sa kwalli yana abin nan. Ina fata ana fahimta. Ɗaliban ilimi su ne waɗanda idan rigunansu sun jiƙe da turare saboda aure da angwanci, idan an dawo washe gari za a ga rigunan nan sun yi baƙiƙirin da tawada saboda tsabar rubutu. Na'am, an yi angwanci an abu nan ko gobe kuma rigar zaganta gaba ɗayan ta tawada saboda ana ta rubutu, a daɗin tawada ake amfani da shi. Ina fatan kuna fahimta. Wataran al'amir al-khalifa Abu Ja'far al-Mansur al-Abbasi kenan, shi Abdullahi ibn Muhammad, wanda ya rasu shekara ta 158, Allah masa rahama, an ce da shi, dan Allah, hal baqiya min ladzati dunya shay'un lam tanalhu? Akwai wani abu na jin daɗin duniya kuwa ya khalifa wanda kai baka same shi ba? Sai ya ce wallahi baqiyat khaslatun, akwai abu na jin daɗi guda ɗaya da ban same shi ba. Halifa ne fa. Aka ce meye wannan? Ya ce ni na so in ganni na zauna a makaranta, a gefe na akwai ashabul hadis, ɗaliban ilimi masu karatun hadisi. In ji ana karatu, in ɗalibai ba su ji mai malami ya faɗa wasu ce wane ma ka ce rahimakallah ko yarhamukallah, sai su tambayi malami su ce akramakallah me ma ka ce? Malamin ya ba su labari ya ce haddasana fulanin qala haddasana fulan qala haddasana fulan. Ya ce in ganni a cikin ɗalibai masu irin wannan suna ɗauka suna rubutu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kawai sai gashi da yan fadan suka je da abin ƴaƴansa suka je, sai suka je suka ɗebo tawada, suka ɗebo littattafai da takaddu, tawada da littattafai da takaddu, suka zo wai dan su ga ya ga cewa gashi a tare da waɗannan ɗin ya ji wannan daɗin. Sai ce kai, ya ce lastun bihim, ba ku waɗannan ba ne, ku ba yanzu ka je kuka kawo ba, waɗanda kullum aikin su karatu ne da rubutu, ɗan haddasana haddasana, ɗan ɗaukan ilimi su nake nufi. Halifa ne fa ya ce a duniya bai samu jin daɗi ba tunda bai samu zama a cikin waɗannan ba. Shi a gurin su jin daɗi ya gan cikin ɗaliban ilimi, wanda yau mutanen mu gani suke yi iya kaskanci ya ƙare ma in ka zama ɗalibin ilimi mai ɗaukar littafi kana zuwa karatu, kawai gani suke baka da duniya ne, baka da komai. Wa khudh bi wasiyati amir al-mu'minin Umar Ibn al-Khattab, ka ɗauki wasiyar Umar Ibn al-Khattab amir al-mu'minin a cikin littafinsa al-mashhur, littafi takarda ne da ya aika, an gane ko, wanda ya aika wa mujahidin a Azerbaijan, ya aika wa Utba ibn Farqad, yana tsoratar da su dangane da abubuwan da zai sa su samu rushewa a jihadin su, kuma yana yi musu nasiha su tsaya su bi gaskiya su yi adalci. To sai ce wa iyyakum wa tana'um wa ziyil ajami. Sai mu tashi a nan saboda lokaci ya kure mana. Ce hajru tarafuhi ko la tastarsil fi tana'um war rafahiyya fa inna al badadata min al iman. Wa khudh bi wasiyati Amir al mu'minin Umar bin al Khattab radiyallahu anhu fi kitabihi al mashhur wa fihi wa iyyakum wat tana'um wa ziyil ajami wa tama'didu wa khshawshinu. Wa iyyakum, ku yi nesa ya ku ɗaliban ilimi, wattana'um da neman jin daɗi da ni'ima, wa ziyil ajami da ado da kwalliya irin ta ajamawa, mutanen ƙauye da ba larabawa ba. A lokacin ajamawa ɗin abin zargi ne, ba ilimi akwai jahilci.
Shine ajamawa. Amma asalin in mutum an ce ba ajame fa, wanda ba balarabe ba shine ba ajame. Bature ma ba ajame ne, ko bature ma ba ajame ne, tunda ba shi ba balarabe ba ne. Kun gane ko? Yawwa. Wata ma'adidu wa shaushinu. Abinda ake nufi da tama'adidu shine ku yi kama da Ma'ad ibn Adnan, shine tama'adidu. Ku yi kama da waye? Ma'ad ibn Adnan. Wannan Ma'ad ibn Adnan shine Abul Arabi, baban Larabawa gaba ɗaya. Tunda an ce kar ku yi ajamanci, to kuma ku yi kama da Ma'ad ibn Adnan, Abul Arabi. Kenan kaman tazayya bi zayyi Ma'ad, kai kwalliya da ado irin yadda Ma'ad ibn Adnan yake yi. Kai haƙuri da rayuwa kamar yadda yake haƙuri. Ku yi ƙarfi a addini, ku yi riko da addini, a shidda wal quwwa. Wa shaushinu, ku sanya tufafi wato masu kamar bucaca haka, shine wa shaushinu. Ban san ba da Hausa me zan ce muku. Ma'ana ku sanya tufafin da yake da haka dai kamar kayan da babu guga. Wani lokacin kurin ka je riga ko guga babu. Na'am, a matsayinka na zahidi ɗalibin ilimi, ba wai kullum kaya ba shadda da riga da staci da waye da menene da menene ba. Ban sani ko kuna ganewa. Zo. Anta Umar, Umar, Umar. Ana kula Umar. A gaskiya rayuwa tana buƙatar canji. Akwai wannan yaron, ka san shi, yaron kuɗin nan da ya kama wannan yaron gidanku, wannan yaron ko dan gidan wani ne, ko ce mahaifiyarsa ta kawo ta ce a yi musu karatun ruqiya a cikin nan, ka bashi. Amin. Da na ce Litinin su zama kai musu yau. Kullum kwalliya fafas fafas fafas. Wata ran aga ka saka kaya mai dan sauƙi, inda kana sa yadi mai tsada ne, wata ran aka sa na irin na talakawa. Inda kullum kana sa hula da kari da abin nan, wata ran ka jefa irin tashi kafiya na cin nan, ka dan canja, ko ba ka ba ne? Dan wato su kansa jama'a su gane kana yin rayuwa irin tasu din. Ka gane, ba wai kai kullum dan sama ba ne ba. Shine wa shaushinu, ku sanya kaya masu kashin, daga kashin ne mai kurzu kurzu haka, mai burca burca. Yawwa, ka dan fito haka wani lokacin baka taje kai ba. Eh, ta kawace zalla take tafiya. Fahimtum? Yawa, shine ma'anar wa shaushinu. Ay albisu al-khashina min ath-thiyab kenan. Albisu al-khashina min ath-thiyab. Wa alayhi fazwarra an zayf al-hadarati fa innahu yu'annisu at-tiba'a wa yurkhi al-a'saba wa yuqayyiduka bi khayt al-awhami ويصل المجدون لغايتهم وأنت لم تبرح مكانك مشغول بالتأنك. وعليه فزور عن زيف الحضارة. Kalmar izwarra ana nufin ka nisanci, an gane, ka kauce ma, kamar yadda Allah ce tazawaru an kafihim. Kalmar tazawar tana nufin kaucewa ne. Yawwa, ka kaucewa wato zaifil hadarati, karkata mai gaggawa na wato birnantaka, abin da birnantaka zai kautar da kai, ka kauce masa. Ko kuma girman kai na birnantaka, tabakhturil hadara kenan. Ka kauce wa girman kai na birnantaka na 'yan birni. Kai ɗalibin ilimi, kar kai irin yadda 'yan birni suke su masu girman kai. Ba sifar ka ba ne, bai dace da kai ba, saboda abu ne da yake canja ɗabi'ar mutum ya lalata ta.
Kuma nuna kwalisa da wani kwalliya da ado, wannan ai aikin mata ne ai, ko ba haka ba ne? Yawwa. Wa yurkhil asab, yana canja ɗabi'a, sannan yurkhil asab, yana sakin gabbai. Me yana sakin gabbai? Mutum wato za ga yana irin wato yana da rayuwa, yana jiji da kai, yana sakin gabansa, yana sakin jikinsa. Irin mutane za ga hatta ɗabi'ar mishiyatihim, tafiyar su ma daban take ma da sauran yan uwansu. Sannan kuma zai jefa ka cikin wahami, shine wa qayyuduka bi khaytil awhami, zai daure ka da igiya ta wahami. Wannan birnantaka da son kwalliya da ado din ya hana ka ilimi da karatu, zai jefa ka cikin wahami a rayuwarka. Wa yasil mujidduna li ghayatihim, masu ƙoƙari za su isa inda suke so su isa. Wa anta kai lam tabra, baka gushe makanaka, kana nan inda kake. Ga karatu ne ya kamata ka tsaya kai, amma kai ka tsaya kana cewa zaka mai da kanka dan birni. Yan uwanka ɗalibai za su yasilul mujidduna li ghayatihim wa anta lam tabrah makanaka, za su isa inda suke so, kai ko baka ma bar inda kake ba. Mashghulun bitta'annuqi, ka shagalta da gyara abu, shine at-ta'annuq. An gane? Yawa, kawai irin wato menene zan ce da kai, mutum dan kakale kullum yana ta kula da wani abu guda, yana ta kakale abu yana gyarawa. An gane ko? Eh, ko gwalangwaso, eh, duk ka shagalta da wannan. Ko alfarahu was surur wal ijabu bi shay'i, duk ana fassara shi da at-ta'annuq. Alfarahu was sururu wal ijabu bi shay'i, da abu yayi ta kayatar da kai, kai kullum wani abu ka tsaya kake ta bauta mawa. Ana so a nuna maka guji duniya ne. Wan nazru ila itfaika, kuma kana nan kana ta kallon bangarorinka, saboda kai dan gaye ne, dan ado ne. Saniya itfi li yudilla an sabilillah. Kalmar itfaihi ana nufin janibaihi. Kana nan kana ta duba, ka san mutum ya sha kwalliya ya ado sai duba nan ya duba nan, shine wan nazaru ila itfaika. Qad a'jabatka nafsuka, ranka yana ta burge ka. Fi tasini malbasika, kana ta gyara riga, kai rayuwarka ta kare akan riga. Ɗalibin ilimi ka mutu akan gyara riga, ba littafi sai saka riga. Wa in kana min hashiyatun laysat muharrama wala makruha, duk da cewa akwai wato sifa, kalmar shiya ana nufin sifa ne. Wa in kana minha shiyatun ay minha sifatun, shiyatun ɗin nan jam'i ne na shiya, an gane ko? La shiyatan ko la shiyata fiha, la shiyatan, la shiyata, la sifata. Wa in kana minha shiyatun ai wa in kana minha sifatun, duk da cewa akwai sifofin da ba haramun ba ne a gare ka kai musulmi ɗalibin ilimi, wala muharrama makaruha kuma ba makaruhi ba ne, lakin laysat samtan saliha, sai dai kuma gaskiya ba hali ne na ƙwarai ba. Akwai ado da kwalliya da ba haramun ba ne, sai dai gaskiya ba samti ne salihi ba. Me samt? Hadiyan salihan, as-samtu alhadiyu, ba shiriya ce ta ƙwarai ba gaskiya. Caɓa kwalliya da ƙure maleji ba na ɗalibin ilimi ba ne. In mutum ya caɓa kwalliya ya ƙure malejin ado, agogo wanda ya fi na kowa tsada zai sa, takalmi wanda ya fi na kowa, riga wanda ya fi na kowa, wannan ɗin ba haramun yayi ba, amma ba samtan salihan ba ne li ɗalibin ilmi, ba hanyar ɗalibin ilimi ba ne kai da zaka kira mutane zuwa gudun duniya. Wal hilyatu fi zahiri kal libasi, shi ado a zahiri kamar sutura ne ai ko? Adon da mutum zai yi a zahiri kan libasi kamar sutura ne. Unwanu alantima'i shaksi, Wato adanka da kwalliyarka shi ke nuna ina ka fi karkata. Iya adanka, iya kwalliyarka shi ke nuna ina ka fi karkata. Masu alfahari da sutura, masu alfahari da abin hawa, masu alfahari da ado, masu alfahari da kaza, wannan yana nuna cewa mutane ne da sun karkata akan duniya. Kai ku ɗalibin ilimi bai kamata ka rinka alfahari da ado da kwalliya da kecere ni akan rigar da zaka saka sai ta fita kowa ba. Kuma amma duk da haka ba a ce kuma ka wulakantar da kanka ba. Akwai yanda kamata ɗalibi ya sa sutura mai kyau don ya tsare darajarsa. Akwai inda kuma za ka je ɗin ka sa sutura mai kyau shi ya fi kima, don kar ka je a wulakance ka wulakantar da ilimi, sai a ɗauka ilimin nan talauci ya gadar da shi. Kun fahimta? Wal hilyatu fi zahiri kal libasi unwanun ala intima'i shakhsi. Adireshi ne shine unwan, ko ba ka ba ne? Adireshi ne da yake nuna intima'u shakhs, inda mutum yake karkata. Bal tahdidul lahu, kai bari ma iyakan cewa ne a ina ya mutum yake fuskanta. Wa halil libasu illa wasilatun min wasa'il at-ta'bir an zat. Yau ai sutura bata zamanto komai ba face hanya ce da za ta yi bayani akan mutum. Daga suturan mutum zaka iya bayanin waye shi. Ina fatan kuna fahimta. To shi yasa kullum ake ta kira mu yi tsaka tsaki tsaka tsaki. Fa kun hadiran fi libasika, ɗalibin ilimi ka zamanto mai taka tsantsan dangane da suturarka. Shine hadiran, ka kiyaye akan suturarka. Li'annahu yu'abbiru li ghayrika an takwimika, saboda suturarka ita take ainihin wato yin bayani wa waninka fi wato an takwimika akan wato assessing ɗinka. Kalmar takwim, assessing, ban san me zan ce da shi da Hausa ba, kamar auna ka ko, ma'ana suturarka ita ce za ta auna ka. Fil intima'i wa takwini wa zauqi, wajen karkatarka da yanda ka kasance, wa zauqi da kuma test ɗanɗanonka. Al-intima'i, suturarka ita ce za ta yi bayani ga waninka dangane da karkatarka da kuma kasancewarka da zauƙinka. Abinda ake nufi da zauƙi shine ɗanɗanonka. Kun fahimci wannan? Yawa, da suturarka za a iya fahimtar ina ka sa gaba. ولهذا قيل, shi yasa ma aka ce alhilyatu fi zahiri tadullu ala mailin fil batin. Ai ado a zahiri, ado a zahiri ai shine yake nuni akan karkatan mutum ma a batininsa. Iyayen da kake, iya alfaharin da kake wajen suturarka shi ke nuna cewa gaskiya zuciyarka ma haka take. Wannasu yusannifunaka min libasika, mutane fa za su sannafa ka ne, ma'ana za su yi maka aji, su ajiye ka, su sa maka matsayi da suturarka. Bal inna kayfiyatan lubsi tuti lin naziri tasnifan labisi. Kai bari ma dai mode of dress shine kayfiyatul lubs, mode of dress ɗinka, yanayin sanya suturarka shi ke nuna wa mai gallanka, tuti lin naziri shi ke ba wa mai kallonka tasnifan labisi, yanda zai ajiye ka shine tasnif, a ina ya kamata a matsayin da zai ajiye ka. Minar rasanati wa ta'aquli aw at-tamashyukhi war rahbanati aw at-tasabi wa hubb zuhuri. Wato kayfiyatul lubsi tuti lin naziri tasnifan labisi, yanayin suturarka shine yake bawa wanda yake kallon ka wato a yanda zai sannafa ka minar rasana. Wato idan an ce rasana shine wanda yake da tsanani da tabbata akan abu. Ar-rasana tsananin tabbatar ka akan abu, ta dalilin sutura kama za a iya gane ga tsananin tabbatar ka akan abu. Wata aquli da hankalinka, aw tamashyuqi war rahbana, ko alamar dattijantaka ko malantaka shine war rahaba, ko ibada. Tamashyuk, tamashyuk daga shaykhuka ne ko shaykh, an gane? War rahbana da kuma irin ibadarka, mutum ne mai ibada kai ko kuma dan duniya ne. Aw tasabi, da suturarka za a iya gane yarintarka. Tasabi, ka san akwai suturar da babba ma zai sa sai ya koma yaro, to da nan da a gane ka. Wa zuhuri, Da suturar ka za a gane son bayyanarka. In kana da alfahari da kaya, ai kana so ka bayyana ne. To kaga duk waɗannan abubuwa na ƙazanta bai kamata ɗalibin ilimi ya yi su ba. Malai ce fa khudh min al-libasi ma yuzinuka wala yushinuka. Ka riki suturar da za ta ƙara maka kwalliya, ba za ta wulaƙanta ka ba. Kaga adalci kenan. A can yanzu an yi magana akan abin da ya shafi wato irin sutura da dan adam yake sawa na alfahari, aka ce bai kamata mutum ya wannan ba. To yanzu kuma za a yi bayani akan irin suturar da mutum ya sa, kar kuma ya sa sutura ta wulakanci, ya je wulakantar da ilimi. Fa khudh min al-libasi ma yuzinuka wala yushinuka. Ka riƙa cikin sutura abin da zai ƙara maka kwalliya, ba wanda zai wulakantar da kai ba. Wala yaj'al fika maqalan liqa'ilin. Ka sanya suturar da ba za ta sanya a samu abun cewa ko abun magana ga mai magana ba. Ba za ka je ka sa wata wulakantacciyar sutura da za a zo a yi ta yi da kai. Wala lamzan lillamizi, ko kuma wani mai ƙoƙarin zinde ko ya fice gare ka yayi saboda munin suturarka. Wa idza talaqa malbasuka wa kayfiyata lubsika bima yaltaqi ma'a sharafi ma tahmiluhu min al-ilmi shar'i. Wa idza talaqa malbasuka, idan suturarka ta haɗu da kaifiyata lubsika, yanayin sanya kayanka, suturar ta dace da yanayin mode of dress naka, sanya kaya, bima yaltaqi ma a sharafi ma tahmiluhu, da abin da zai haɗu da shi na abin da kake ɗauke da shi, ma tahmiluhu kake ɗauke da shi, min ilmi shar'i, na ilimin shari'a. Abin da yake nufi a nan, ga yanayin suturarka, ga kuma abin da kake ɗauke da shi na ilimi. To idan Allah ya sa iliminka ya dace da suturarka, ga ilimi abu mai matsayi kana da shi, to ya kamata ka sa sutura ma mai matsayi da daraja, ba wai wulakantacciya ba. A can fa duk magana da ake alfahari ne aka hana, amma mutum ya kwalliya ya sa kayan da zai kare darajarsa abu ne mai kyau. To shi yasa ya ce idan aka samu dacewa tsakanin abin da kake ɗauke da shi na ilimi da kuma suturarka da mode of dress ɗinka ma duka yanda kake sa kaya, kana ada ali ta'zimika, ai wannan shi yafi kusa da jawuwa a girmama ka, walintifa'i bi ilmika, kuma shi zai fi sa a amfanuwa da iliminka. Kaji fa, ga ilimi kana ɗauke da shi kuma Allah ya baka iya sanya sutura ta mutunci, to wannan sai ya fi sa a girmama ka kuma a amfana da iliminka. Bal bi husni niyyatika yakunu qurba, kai bari ma idan ka sanya suturar ma da kyakkyawan niyya ma wannan zai zama qurba, lada ne, kusanci zaka samu da Allah, shine yakunu qurba. Akwai kayan da zaka sa, ka sa ne dan ka kare matsayin ilimi da karatu, ka sa ne a matsayinka na ɗalibin ilimi, kar a ganka a ɗauka a wulakance kake, dan saboda ka mutunta karatun da kake ɗauke da shi. Ka yi wannan ne dan mutunta karatu da ilimi, to wannan in kai ma lada ma zaka samu. Ba ku sani ba, an ce da ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da babbar riga mai aiki da ado da kwalliya wacce yana sa ta idan yayi baki. Idan yayi baki sai ya ɗauko, sai a sa masa rigar nan, sai ya zauna ya fuskanci baki da shi. Ashe akwai lokacin da ake so a yi ado din da kwalliya. Kuma a irin wannan zamani, musamman ƴaƴan da suke rayuwa a wannan zamani, dole ma sai kayi wannan din. In kana da kaya masu ɗan sauƙi sauƙi, to wataran kuma ka ɗan daure ka ɗan yi ƙuru, ka samu wasu masu ɗan tsada daidai gwargwado, ba da niyya alfahari ba, ka saka saboda zuwa wani wurin. Akwai inda za a gayyace ka a matsayin ɗalibin ilimi ne, za ga duk mutane ne masu hali, masu wadata, masu kaza. In ka je da sutura mara kyau, ba za ma a barka ka shiga wurin ba. Kaga ilimi ya wulaƙanta, ka kaskanta. To tunda kowane wuri da abin da ya dace da shi, sai ka sa suturar da ta dace da wannan wurin. Allah kalli dai ba za a ganka a kanka cikin wulakanci ba. Amma ka je ma wani ya zo, watakila kai ne ma za ka yi wa'azin, ya ce kai da komurwa da Allah sha, saboda ya ga baka da rigar kirki. Kaga ai ba kan bai kamata ba, bai dace ba. Kun fahimci wannan? Inna wasilatun ila hidayatil khalqi lil haqqi. Sanya sutura ta ƙwarai ta gari hanya ce ma take da take samar da wato shiryar da mutane zuwa ga wato hanya a shiryar da halitta. Ina fata ana fahimta wannan kenan. Wa fil ma'thuri an amirul mu'minin Umar bin Khattab, ya zo daga cikin asar daga Umar dan Khattab, Allah kara masa da amirul mu'minin, ya ce Uhibbu ahabbu ilayya an anzura alqari'a abyad athiyab. Umar dan Khattab ya ce wallahi ina so na ga makarancin Alqur'ani yana da fararen kaya, ya sha kwalliya, ya sa farin kaya. Ya ce abyad athiyabi saboda a wannan lokacin farin kayan din shine kaya mai tsada mai matsayi a wajensu. Ya ce ni ina so na ga mai karatu yana da wannan, kuma yana da kyau ka ga malami cikin ni'ima da rufin asiri, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ai liya'zuma fi nufusin nas, abin da Umar yake nufi a nan dan wannan din ya girmama a fuskar mutane, a rayukan mutane. Idan ya sa sutura ta ƙwarai za a girmama shi. Fa yu'azzama fi nufusihim ma ladaihi min alhaqqi, da haka abin da yake tattare da shi na gaskiya, ma ladaihi min alhaqqi, abin da yake tattare da shi na gaskiya sai su girmama wannan abin. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, wannasu kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kaga su mutane kamar yadda Ibn Taymiyyah ne yake faɗa, ya ce ka asrabil qata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd. Wato kamar irin tsuntsayen nan ne asrabul qata. Ina irin tsuntsayen nan da in sun zo kwamba suke tafiya gaba ɗaya. A eh, da in ɗaya na gaba ɗaya su tare suke tafiya, kuma iri ɗaya suke. Ma me suna wannan tsuntsayen? A kai ha ba malam balbela sai ya ce tsuntsaye ya kamar bene suke, yan ƙanana haka, asrabil qata. To na dai gaya muku haka za ku gansu ƙungiya guda suke tafiya. A eh, amma dai ba zuma ne a nan, tsuntsu aka nufi malam. An ce tsuntsu ka ce zuma. Buwa ko? Eh, exactly, buwa. Buwa ake ce da su ƙwarai. Za a gan sun tafi sai ga kamar guda 50 ko 100 ma sama da haka, yiwu wuri guda. In sun tsaya sai ga sun tsaya, in sun tashi sun tashi. Shine ka asrabil qata. An gane ko? Wani mawaƙi ce ke yake cewa bakaitu ala sirbil qata iz mararna bi wa mithli alaiha bil bukai jadiru asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man hawaitu atiru. Sirbal qata shine tsuntsayen da suke da kamanceceniya da junansu, duk abin da suke tare suke. To mutane kamar haka suke. Kenan idan kana da ilimi kuma Allah ya sa ka sa sutura ta mutunci, to mutane za su yi koyi da kai. Abinda shi riba ɗalibin ilimi shine ai koyi da kai wajen sunnar da kake ɗauke da ita, ai koyi da kai wajen karatun da kake ɗauke da shi. Mun gane wannan ko? Majbuluna, an gina mutane ala tashabbuhi ba'dhim bi ba'd, sashen su yana da kama da sashe. Fa iyyaka thumma iyyaka min libasi tasabi. Malam ya ce na hore ka kai nesa da sanya kaya na yarinta, shine libasu tasabi. Kai babba ne amma kuma akwai kayan yarinta na wulakanci. Kaga mutum da mutuncinsa ya zo ya sanya kaya na yarinta. Kun fahimci wannan? Kada ka yi wannan. Amma libasul ifrinj fa ghairu khafin alayka hukmuhu. Kaya na turawa wannan hukuncinsa bai buya gare ka ba. Wa hukumu tahrim. Kayan arna ifrinjawa wannan haramun ne. Liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Saboda annabi ya faɗa hadisin Abi Dawud da isnadi ingantacce, Ibn Taymiyyah inganta isnadin, cewa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Ibn Hajar ma inganta hadisin. Duk wanda ya kama da mutane to yana tare da su. An gane ko? Yawwa. Suturar da duk aka keɓance ta da arna shine ribasul ifrinji, wanda arna ne kurum suke sawa, an san keɓantacciya ne gare su, ba wanda yake sawa sai su. Kai ka zo ka ɗauka kana sawa, kaga bai kamata mutum ya wannan ba. Ina fata na fahimta a matsayinka na musulmi. Walaysa ma'ana hada an ta'ti bi libasin mushawwahin. Wala ce ba wai ma'ana wannan maganan da ake bayani wai ka zo da tufafi mushawwa, wato mai mara tsari, mai lalataccen fasali, shine mushawwa, wanda yake a warkace. In an ce abu mushawwa, abin da yake bai da lissafi, bai da tsari. Lakinnahu al-iktisadu fil libas, a'a ana so ka takaita dai a cikin sutura, ka takaita bi rasmi shar'i, kamar yadda shari'a ta shimfiɗa ta zana ma. Tahaffuhu bisamti salihi wal hadi al hasan, ta yadda zaka kewaye wannan sutura taka bisamti salih, wato da bin hanya ta ƙwarai, shine as-samtu salih, bin hanya ta ƙwarai, wal hadi wal hasan, da shari'a, a wal hadi al hasan, da shari'a kyakkyawa, kai ka sa sutura ta ƙwarai.
Yace wa tatallubu dalailu zalika fi kutubi sunnati ar-riqaqi. Idan kana son dalilan wannan maganganun da muka gaya ma, to ka je ka nemo littafai na hadisai da suke magana akan ar-raqa'iq, wato masu tausasa zuciya, littattafai hadisai da suke tausasa zuciya da gudun duniya, irin su Riyadu Salihin da sauran littattafai. La siyama fil jami'i lil Khatib, musamman ma in Allah ya sa ka samu aljami na Imam al-Khatib al-Baghdadi, ai akwai bayanai masu yawa akan wannan. Wala tastankir hadhihi al-ishara, kada kai inkarin wannan nuni da na yi maka ya kai dalibin ilimi. Fama zala ahlul ilmi yunabbihuna ala hadha fi kutubir riqaqi, malamai fa mazuwa ilimi ba su gushe ba suna faɗakarwa akan wannan a cikin littattafai da suke magana akan ar-riqaq, tausasa zuciya, wal adabi da ladabbai, wal libasi da sutura. Akwai littattafai da suke magana akan sutura, ina fata ana fahimta. Akwai kamar irin su littafin Adabul Imla'i wal Istimla da littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim na Ibnu Taymiyyah. An gane Adabu al-Imla'i da al-Istimla da Iqtida'u Siratal Mustaqim, shi wannan duk akwai shi ana samun sa. Su Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyyah duk yayi bayani akan wannan. Yawwa, akwai littafi mai suna Haddus Saubi wal Izrati ko wal Uzrati, a iya littafin da yake magana akan sutura da ya kamata mutum ya sa. Wallahu a'lam, Allah madaukakin sarki shi ya barwa kansa sani. To abin da muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada. Sai mu tashi a fasalul sani, ai zai ɗauku ko in ba ku tuƙin tsaye, ai ba su da wahala. Al-i'radu an majalisil lagwi, abu na 11 da ake so ɗalibin ilimi ya sifantu da shi, ya kau da kai ga barin wurare na wargi da wasa. Allago, wargi da wasa. La tata bisata man yakshawna fi nadihimul munkara, ka daina taka shimfiɗar waɗanda suke aikata munkari fi nadihim, a club ɗinsu, a taron su. Kalmar nadi himul munkar, jam'insa andiya, kamar clubs kenan, dandali. Ka daina zuwa. La tata, kalmar wata a takawa, kada ka taka kafarka. Bisata man yakshawna fi nadihimul munkara, ka daina taka kafarka ga shimfidar waɗanda suke aikata munkari abin ki a shari'a a wajen taron su. Wa yahtikuna astaral adabi, suna keta sutura ta ladabi. Yahtikuna astaral adabi mutaghabiyan an zalika, wato kana buya ga barin wannan. Fa in fa'alta zalika, in ka aikata haka kai ɗalibin ilimi, kai fa inna jinayataka alal ilmi wa ahlihi azimun, lalle laifinka da tabargazarka shine jinaya. Yanzu misalin kamar mutum ya je kashe wani, ana cewa yayi jinaya. Wani ya je sari wani, ana cewa yayi jinaya. Tabargaza da barna da zaka yi, to barnarka lalle idan kana zuwa a matsayinka na ɗalibin ilimi kuma kana zuwa irin waɗannan wurare, fa inna jinayataka alal ilmi wa ahlihi azimatun, lalle tabargazarka da laifinka ga ilimi, ga ma'abota ilimi yana da girma. Musamman ma idan a ce a wuraren da ake yin wannan abun akwai haramun, wajibi ne ka guji aikata haramun kai ɗalibin ilimi. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. In dai ba ku bari ba to kun zama irin su. Barin waɗannan wurare shike nuna cewa lalle ka sifantu da ɗabi'u na ibadur Rahman, waɗanda suke ƙauracewa majalisun lagawi. Wa idza marru bil lagawi marru kirama. Kaji ko haka Allah ya yabe su, wallazina hum anil lagawi mu'ridun. To shi yasa ake so ɗalibin ilimi ya sifantu da wannan sifa da Qur'ani ta ambata, ya ambata. An gane? Yawwa, su ɗaliban ilimi masu karatu kullum wurin zaman su wuri ne na addini da ibada. Shi yasa ba sa barin barna ta zauna a wurinsu. Ka rinka zama da makaryata barna ne, masu sabo barna ne. Da haka ashe ka kiyaye kanka, musamman mahaddacin Qur'ani mai karatun littafi mai bincike, a rinka ganin ka a irin waɗannan wurare. Subhanallah, kai da zaka ɗauki rayatul Islami fi yadika, tutan musulunci zaka riƙe a hannunka nan gaba, kai ne al'umma jagora a unguwarku, jagora a garinku, jagora a ƙasarku.
Za ka karantar da mutane a rinka ganin ka a gurin banza. Allah wani aya wallahi ai gurin hiran mu ne. Da yanzu kai ɗalibin ilimi har kana da wurin hira? Hira fa. To, yaushe ka samu lokaci? Littattafan ka ka gama karance su ne? Muzakara take ganin ka kammala? Duk laburarin ka ka karance laburarin ka? Haka ɗalibin ilimi bai da wani lokacin hira. Duk inda ka gan shi wuri mai amfani ne, ko dai ya je taziya ko neman abinci ko kasuwanci ko makaranta ko aike ko wani abu, amma ya je zauna haka guri kurin ana hira yan tamore, ko wani ya zo ya ɗauke ka, wani zo mu tafi yawo. A'udhu billahi minash shaitan. Yawo ka je ina? Kaza ma tana yawo ba tana dawowa ba. Na'am? Haba ne wani wani kallon ƙwallo kuma mu kan nan gurin, ai nan gurin ai mun fi ƙarfin magana akan kallon ƙwallo kuma. Tab ina Allah ya sauke. Ai wannan kallon ƙwallo, kallon wannan ai ba na, ai kwata kwata wannan mutane ne, wato gama garin mutane ne suke, ba ɗalibin ilimi ba. Muna magana akan jagorori tullabul ilmi. Akan me? Ina abu na 12, al-iradu anil haishati, ka nisanci alhaishat. Me alhaishat? Jam'i ne na haisha. Alhaishatu jam'u haisha. Abinda ake nufi da haisha shine ikhtilatul aswati, caku da sauti. Kana magana wani yana ana ta hayaniya, wartifa'iha da daga sauti, wal munaza'ati wal khusumati, jayayya musu shine haisha, haishat, jayayya wurin musu da jayayya da daga sauti ba naka ba ne. Shi sa manzo Allah ya faɗa cikin hadisi na Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, wa iyyakum wa haishatil aswaqi, ku yi nesa da zuwa kuna daga sauti a kasuwa. Karanta da ku. At-tasawwunu min al-laghati wal haishati, ka tsare kanka shine at-tasawwun, kare daga sane sunu saunan, kiyayewa kai, ka kiyaye kanka daga dukkan lagat, abin da bai da amfani, shirme da shirbici, wal haishati da daga sauti da hayaniya da musu. Fa innal ghalata, kuskure fa ana samun sa ne ta lagat akan abubuwan da ba su da amfani. Wa hadha yunafi adab at-talab, wannan ya kore ladabi na neman ilimi. Kuji at-tasawwun min al-laghat wal haishati, fa innal ghalata tahta al-laghat, wa hadha yunafi adab at-talab. Bai dace da ɗalibi ba da ladabin ladabi. Wa min latifi ma yustahdaru huna, daga cikin magana latifa kamar wani magana mai amfani da aka ciro mana wanda za mu iya halatto shi, ma yustahdaru huna, wanda za mu iya halatto shi, ma zakarahu sahibul Wasit fi adabi Shanqit, mai littafin alwasit fi ajam fi udaba Shanqit ne, alwasit fi udaba Shanqit na Nashir Fuad Sayyid, an buga shi a ƙasar Alkahira. Ya faɗa wa anhu fi mu'jamil ma'ajim, mai littafin mu'jamul ma'ajim ya ruwaito wannan magana daga mai littafin alwasit fi udaba Shanqit, cewa bari ku ji abin da ya faru. Yanzu yana so ya kama mana hujja ne akan alhaishat ɗin nan. Innahu waqa'a niza'un baina qabilataini, an samu musu da jayayya a tsakanin kabilu guda biyu. Fasa'at bainahuma qabilatun ukhra fi sulhi, sai aka samu wata kabila ta yi ƙoƙarin yin sulhu tsakanin kabilolin guda biyu. Sa'at zahabat, ma'ana ta yi ƙoƙarin ta gudanar da sulhu tsakanin kabila guda biyu. Fataradaw bi hukumi shar'i, su kabilun suka yadda cewa a yi musu hukunci na shari'a. Wa hakamu aliman, suka hukunta, suka sa wani malami ya zama shine mai hukunci, shine wa hakamu aliman. Fastahara qatla arba'atin min qabilatin bi arba'atin qutilu min alqabilati al-ukhra, sai ya bayyana cewa ɗaya kabila ta kashe mutum huɗu daga cikin ɗaya kabila. Qatla arba'atin min qabilatin bi arba'atin qutilu fil qabilati al-ukhra, ɗaya kabila ta kashe huɗu daga cikin wata kabila. To da haka hukunci ya nuna dole kuma wannan kabilar sai an kashe muku mutane huɗu a cikin ku. Yanzu za a yi hukunci ne, wasu sun kashe wasu, tunda annafsu bin nafs, kun kashe huɗu kuma za a kashe muku.
Faqala Sheikh Babu Ibn Ahmad, الشيخ Babu Ibn Ahmad sai ya ce mislu hadha la qisas fihi, irin wannan ai babu kisasi akai, ba hukunci. Kamar ya faqala alqadi, sai alqali ya ce inna hadha la yujadu fi kitabin. Sai ce a alkali ya ce wannan maganar da kace wannan hukuncin, ma'ana alkali yana mai da raddi ga wannan malami a Sheikh Babu Ibn Ahmad kenan. Waye ya ce la qisasa fi? Sheikh Babu Ibn. To alkali kuma sai ya ce wannan maganar da ka faɗa babu ita a littafi. Alkali ya ce me? Babu ita a littafi. A zaka ce babu kisasi? Wannan maganar babu kisasi din kaga kenan ana so a kashe maganar babu kisasi, to babu ita a littafi. To sai a Sheikh Babu Ibn Ahmad sai ce bal lam yakhlu minhu kitabun. In kai alkali ba kai karatu ba, bari in gaya ma, duk duniya babu littafin da babu wannan maganar. Shine lam yakhlu minhu kitabun, babu wani littafin da babu wannan maganar. Faqala alqadi, alqalin da yake mai wayo ne, sai yayi wuf, sai ya ɗauko dictionary, sai ce hadal qamus, ga dictionary. Ba ka ce kowane littafi akwai ba? Ka san almutabadir ila din, littafin dictionary yana magana akan hukunce hukunce ne? Yana magana ne akan lafuza ko? To bari ka ji. Sai alƙali ya ce to ga dictionary ka nuna mun. Yani annahu yadkhulu fi umumi kitabin. Shikenan ma abin da yake nufi, shi wancan malami yana nufin ai wannan maganar ai zai shiga cikin littafi, ko da ba wai an yi bayani akan hukuncin shari'a akan wannan ba, amma dai wannan matsalar dai akwai ta a littafi. Yadkhulu fi umumi kitabin. Sai ya ce a fatanawala sahibu tarjamati al-qamus, wancan sahibu tarjama mai fassara kenan, sai ya ɗauki kamus. Tarjama ba fassara ba, wannan wani ne aka samu sahibu tarjama mai karanta tarjama, sai ya ɗauki dictionary. Wa awwalu ma waqa'a nadhruhu alaihi, abu na farko yana buɗe dictionary nan, yana budewa abin da ya fara gani sai ga an rubuta wal haishatu al fitnatu wa ummu jubain wa laysa fil haishati qawadun. A'a, yana buɗe dictionary kawai abin da ya fara gani, dama ana magana ne akan alhaishatu. Shin akan alhaishatu hayaniya da musu da jayayya da daga sauti da aka yi, wannan ya jawo har an yi kisa. Shi wancan bawan Allah ya ce babu hukunci a kai. Yana budewa sai ya ga dictionary, mai dictionary ya fassara ma'anan alhaishatu. To me alhaishatu? Alfitnatu, ita ce fitina. Wa ummu jubain, wannan ummu jubain din sunan dabba ce, an gane? Sunan dabba ne, akan ce da ita ummu jubain, ana ce da ita alhaishatu. To shine malam yake cewa mai dictionary fa ya ce wa laysa fil haishati qawadun, duk fitina in dai haisha ce to babu kisasi akai. Magana wacce ban tabbata ba. Ai abin da yake nufi fil qatili fil fitnati, duk mutumin da ya je cikin rikici da rigima aka kashe shi, la yudra qatiluhu, ba a san waye kashi ba. Mutumin da ya tafi ana rikici, ya je ya fada cikin rikici aka kashe shi, ba a san waye ya kashe ba, babu hukunci. To wa za a je a kashe? To waɗancan an je an yi rikici ne an kashe musu mutane huɗu, amma waye ya kashe? Ya zama haishat. Da aka walaysa fil haishati me qawadun ko qisas. Alqawad da alqisas duk ma'ana guda ɗaya ne. Kai, fata'ajjaba an-nasu min misli hadha al-istihdari, mutane suka yi mamaki dangane da wannan halatto hukunci da wannan malami ya iya halattowa wannan hukunci. Fi zalika al-mawqif al-harij, a wannan wuri, wato mawqif al-harij, wato wuri mai damuwa, saboda gaskiya zai iya yiwa a kure shi. Intaha mulakhasan, zance ya kare. Na san ba ku gane wani abu ba. Wani shi Mu me amfanin kawo mana wannan kissar? Ɗalibin ilimi me alaƙarsa da wannan kissar? Alaƙar ita ce, ina ce an hana ka kaje gurin alhaishatu wal lagat, to ko ka je an kashe kama ko kisasi babu, aikin banza ne, an kashe shirme. Kun fahimci wannan? Da aka kai nesa. At-tahalli bir rifqi, abu na 13, kai wa kanka ado da kwalliya da tausasawa. An gane abin da ake nufi da arrifq shine linul janibi, tausasawa, bil qawli wal fi'li, ta hanyar zance da aiki, wal akhdhi bis sahali, da kuma ɗaukan abu da sauƙi, ko wal akhdhi bil ashali, ɗaukan abu cikin sauƙi. Kai ka zamanto mai tausasawa. Iltazimin rifqa fil qawli, ɗalibin ilimi ka lazimci sauƙaƙawa da tausasawa cikin maganganu. Mujtaniban alkalimatal jafiya, ka nisanci amfani da busasshiyar kalma, ƙeƙasasshiyar kalma. Ka gaya wa mutum kalmar da babu tausayi, babu tausasawa a ciki. Ci kai wani ya iya bakar magana, ka san wani bai iya magana ba, da ya zo ya fama magana sai ka tafi kana gumi. To ɗalibi baya wannan. Fa innal khitaba layyina, zance mai taushi, ya ta'allafu nufusan nashiza, yana jawo hankalin rayukan da suka fanɗare. Kai ɗalibin ilimi in ka iya magana, iya magana ka zai jawo hankulan mutanen da suka guje ka. Da harshen ka za ka ribatu mutane. Wani yana ƙin ka bai san ka ba, in ya ji wa'azin ka ya ji karatunka, saboda kana da harshe mai taushi, to zai jawo wannan ɗin ya zo ya bi ka. Ya ta'allafu annufusa, yana jawowa annufusan nashiza, rayukan da suka yi nisa suka tafi. Wa adillatul kitabi was sunna fi hadha mutakathira, dalilai na alqur'ani da sunna akan wannan ba suna da yawa. Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Yana Aisha take cewa inna Allah rafiqun yuhibbur rifqa fil amri kullihi, lalle Allah mai tausasawa ne kuma yana son tausasawa a cikin komai. Ta sake cewa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, taushi baya kasancewa a cikin wani abu face sai yayi masa ado, daga zina ne, zanahu, ƙara mai kwalliya. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu, ba a cire shi daga wani abu sai ya lalata shi. Hadisin Muslim, wancan na farko hadisin Bukhari da Muslim. Jabir dan Abdullahi Albajali yana cewa ya ji annabi yana cewa man yuhramu rifqa yuhramu alkhaira kullahu, duk wanda aka haramta masa tausasawa a rayuwa to an haramta masa alheri. Dole ka zama mai taushi, dole wani abu wallahi sai an ga kana da saukin al'amura. Abu na 14, at-ta'ammulu, lura da bin abu a hankali shine at-ta'ammul. Idan akan harshe ne to shine bincike da bin diddigi, at-tasabbut. Kar ka yi magana akan abu sai ka tabbatar. Shine an-nazru ila shay'i wa at-tasabbut fihi. Da haka fa alayka bit-tahalli bit-ta'ammuli, kai wa kanka ado shine at-tahalli, kai wa kanka kwalliya bit-ta'ammuli, da lura da sa ido akan abu. Kar ka yadda a rinka zurma ka. Yanzu wani kurum zai zo ya baka labari a ce ai kaza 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 ne, in ba ka yi bincike ba sai ka je ka yi magana a kai. Kana gama jawabi sai wani ya zo ya ce akar makalla wannan magana ba haka take ba, ba daɗi. Sannan kuma kar ka yi gaggawa yanke hukunci, kar ka yi gaggawa yanke hukunci, ka yi bincike. Kowa ya kawo ma labari ka da tabbatarwa. In magana ce aka faɗa, an ce a jarida aka faɗa, ka ce wace jarida ce, ta wace rana ne, ka tura a sayo maka ita ka gani. Alal kalli ka gaya mutane ka ce kai ma a jarida ka gani, ba shi kenan mutum da ƙasa ta yarda da jarida ai. Ƙarya ta faɗa, gaskiya ta faɗa, kai dai kana da masdari. Waye ya faɗa, wane ne ya faɗa, kana gurin ya faɗa, a'a ni ma ji ne. Fa inna man ta'ammala adraka, wanda yake ta'ammuli, mai ta'ammuli bin abu sannu sannu da bin diddigi, to zai riski daidai.
Wakila an faɗa ta'ammal tudrik, ko da ce wannan ta'ammal tudrik, duk wanda ke ta'ammuli al'amuransa to zai riski gacinsa. Wani yana cewa al'ilmu zar'un wa ta'ammulu ma'uhu wa zihnu ardun wal mu'allimu zari'u. Ilimi wato shuka ce, ta'ammuli shine ruwan da ake zubawa shukar, ita kuma ƙwaƙwalwa ƙasa ce, malami shine kuma mai shuka a cikinta. Wal ba su fihi shamsuhu wa sama'uhu wa liqa'u ahlul fadli fihi nafi'u. Bincike akai shine ranar, shine kuma saman. Haɗuwa da ahlul fadli yana da amfani. Wa alaihi fata'ammal inda takallumi. Kai dangane da wannan to ka zamanto mai ta'ammuli in za ka yi magana. Bima za ta takallamu, in za ka yi magana ka binciki kanka da me za ka yi magana. Wa ma hiya a'idatuhu, menene consequences din maganar, shine a'ida, results, abin da zai biyo baya. A'ida, menene zai biyo baya bayan kai magana. Kai ɗalibin ilimi duk magana da za ka yi, me zan faɗa, sannan bayan na faɗa me zai faru a gari, me za a ce, zai yi amfani wa da'awa ko zai cutar da da'awa. Wa taharraz fil ibarati wal ada'i, ka kiyaye shine taharruzi wajen ibararka, kalma da zaka faɗa ka kiyaye, wal ada'i da abin da zaka bayar, duna ta'annutin aw tahazluqin, ko ta'annuti ko tahazluqi. Tahazluqi shine zakewa da wuce gona da iri, an gane ko? Abin da ake nufi da at-ta'annut kuma shine al-iqa'u fil mashaqqati, wato fadawa cikin kunci. Kar kai ta'annuti ka fada cikin kunci, an gane? To kullum in za ka yi wannan ka rinka lura, maganganu ne, shawara ce, tattaunawa ne, kar ka yi sai ka lura. Wa ta'ammal inda al-muzakarati, kai a wajen muzakara karatu ma ka yi ta'ammuli. Kaifa takhtaru al-qalib al-munasiba lil ma'ana al-muradi, yaya zaka zaɓi ma'anar da ta dace, ma'ana fassarar da ta dace ga ma'anar da ake nufi. Al-qalib al-munasib ma'ana wato abin da ya dace dangane da ma'anar da nassin yake nufi. Wa ta'ammal inda su'ali sa'ili, idan mai tambaya ya maka tambaya ka yi ta'ammuli, ka lura da tambayarsa, ka fahimce ta. Lokacin da yake tambayan ba shi za ka lura da shi ba, a'a, meye ka rinka auna tambayar a kwakwalwarka. Kaifa tatafahamu su'ala, yaya za ka iya fahimtar su'ali din? Saboda fahimu su'ali nisful jawabi ne, aiki fahimtar tambaya ai rabin amsa ne. Ala wajhihi, ka fahimci tambayar a bisa fuskarta, hatta la yahtamila wajhaini, hatta kada maganar tasa ta zamanto za ta iya ɗaukan fuska biyu, kai kuma baka mai da hankali ka lura baka je ka ba da fuska ɗaya, kuma daga baya a zo a fahimci ai baka fahimci ma me ake nufi ba. Wa hakaza, haka dai misali ne aka gaya ma. Sannan abu na ƙarshe na 15 cikin sifar da ɗalibin ilimi ya kamata ya sifantu, as-sabatu wat tasabbutu. As-sabatu wat tasabbut, bincike da bin diddigi. Tahalla bis sabati wat tasabbuti, ai tabbata kai da bincike, sori, as-sabatu tabbata, wat tasabbut da bin diddigi. Tahalla, kai wa kanka ado. Dama littafin Hilyatu Dalibul Ilmi aka ce, to shi yasa ake cewa tahalla, kai wa kanka ado da kwalliya, bisabati da tabbata, wa tasabbuti da bin diddigi. La siyama fil mulimmati wal muhimmati, musamman a cikin abubuwa da suke tasowa kuma masu muhimmanci. Mulimma kamar irin wata fitina da za ta taso ko wani abu da zai faru a gari, wal muhimmati da kuma abubuwa masu muhimmanci. Wa minhu as-sabru, daga cikinsa akwai haƙuri, wasabatu da tabbata, fi talaqqi, wajen karɓan karatu. Kaji ko? Ka zamanto ɗalibi mai haƙuri, ɗaya kenan. Ka zamanto ɗalibi mai tabbata, biyu kenan, fi talaqqi, a neman ilimi. Dole sai kun yi haƙuri akan neman karatu, sannan kuma dole sai kun dawama, dole sai ka zo karatu kullum. Ka daina bari kana fashin karatu. Ba ɗalibin ilimi na kirki shi ke fashi ba. Wani ɗalibi za ka sai wata biyu ma bai zo ba, sai bayan wata biyu ya zo. Duk kuma za mu yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya.
Allah kuwa wani wallahi in ya ɗauke kafa sai ka daina ganin shi, kuma bai da wani uzuri. In rashin lafiya ne uzuri ne, kurum ɗan duniya kawai shagali ne ya shagaltar da shi. Wato karatun bai da muhimmanci a gurinsa, komai zai iya hana shi zuwa karatu. Sai ka haɗu da shi ga yana so ga Allah ya karama Allah, abubuwa ne sun yawa, me abubuwa baka da sabati, ka zama kamar dan malele, an sa ka a kwano kana rawa, kullun shakin kake yi, yaushe zaka samu karatu? Wa tayyi sa'ati fi talabi ala al-ashyakh, Allahu akbar. Wa tayyi sa'ati, ka nade awanni, fi talabi wajen neman ilimi, ala al-ashyakh daga gurin malamai. Fa inna man sabata nabata, ya salam, man sabata nabata, ba fassara ma, man sabata nabata, ai duk wanda ya tabbata to zai tsuru, zai yadu. Wa man lam yasbut fa lam yanbut. An gane ko? Wa man istajala qabla shay'in bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Da ka daina karatu tun kafin lokacin daina zuwan karatun ka yayi, shikenan za a haramta ma ilimi. Ka daina halartar majalisi baka samu karatu ba, shikenan sai a haramta maka ilimin. An gane ko? Duk wanda ya haƙuri akan neman ilimi da haƙuri da kuri akan kashe kuɗi da neman karatu, Allah zai bashi ilimin. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan kenan. To in kaga kun ga mun gama wannan kenan, sai mu tashi alfasul sani karo. Za.